Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. A bidiyon da ya gabata na yi bayani akan madda ta bakwai daga cikin maddodi 13 da muke magana a kansu, inda muka yi bayani kuma muka buga misalai. Insha Allah ta'ala a cikin wannan bidiyo za mu shiga madda ta takwas kamar yadda za mu gani a rubuce. Madda ta takwas ita ce almaddul lazimul harfiyu muthaqqal, ko kuma za ka iya ce mata almaddul lazimul harfiyu almushba. Wa huwa an yujadu harfun fi fawatih suwari, ma'ana shine a samu harafi a farkon buɗe sura. Hija'uhu thalathatu ahrufin, abinda aka nufi haruffan da a ciki su kasance guda uku, ko mu ce letters su zama guda uku. Awsatuha harful maddi, cikin waɗannan guda uku ya zamana na tsakiya harafin madda ne. Wathalithu sakinun, na uku ya zama ɗaurarre. Fa in udghima al-harful madd ladhi ba'da harfil maddi, ma'ana idan aka shigar da harafin nan da a bayan harafin madda, kana muthaqqalan, ma'ana ta kasance muthaqqal, ma'ana mai nauyi. Misali, nahau, misali alif lam mim. Kun ji na ce mim, na shigar da wannan mimun a cikin, na shigar da ya'un afwan a cikin mimun. Asali ga yadda abin yake nan. Idan muka ce alif, mu ɗebe alif a farko, tunda wannan lam muke da interest a kai. Lam an ka ce mi a samu harafi a farkon sura wanda yana da hija'uhu thalathatu, ma'ana haruffa ne guda uku ne. Nan idan muka ɗauki lam muka yi rarrabe shi ko kuma muka yi breaking nashi, haka lam ɗin yake. Ga yanan da fataha, tsakiya mun samu harafin madda, ƙarshe kuma mun samu mi harafin yana da mi sukuni. Sai mu karanta lam, lam. To idan an shigar aka ce lam mim, ya zama mi musaqqalan, saboda yayi nauyi, shi yasa aka ce musaqqal. Wa miqdaru maddihi sittatu harakatin, ita wannan maddul lazimul harfiyyu musaqqal ana yi mata ja shidda ne. Wa in lam yudghamu kana mukhaffafan, amma idan ba a shigar da shi wannan harafin ba, ya zama mi, ma'ana ta zama a mukhaffafan, mai sauƙi ko kuma marar nauyi. Nahau misali, idan aka ce sad wal qur'an, misali, asalin shi yadda yake ga yanan, sadun fataha sa madda alif sa sukuni dal sad, sai mu karanta sad. Dama an ce mi a samu harafi cikin wanda zai zo a farkon sura kuma ya zama yana da haruffa ko kuma hija uku talata. Idan an ka yi breaking din shi zai bada haruffa guda uku. Na tsakiya su ya zama na harafin madda kamar nan alif, na ƙarshe ya zama na mi dalu, abin nan afwan, yana da sukuni. Sai misali na gaba, nun wal qalami wa ma yasturun. Nun idan muka yi breaking nashi down, nunun don ma nu sukun wawu nun ko wawu madda nun, sai nun, shi kuma nun a ɗaure. Kun ga mun samu tsakiyar sa harafin madda, ƙarshen sa kuma an ɗaure. Sai mu karanta nun wal qalami wa ma yasturun har dai zuwa ƙarshe. Sai misali na gaba, qaf wal qur'an har zuwa ƙarshe. Abin da yake asali shi ma ga yana qafun fataha qama da alif qa, mun samu mi ai harafi uku dai ne, Aka ce harafi ya to wanda hija'uhu thalatha, hija'uhu nan thalatha, ɗaya, biyu, uku. Wa awsatuhu harful maddi, harafin madda ya zama tsakiya, ƙarshe ya zama yana da mi sukuni, sai a karanta mi qaf. Wa ma ashbaha dhalika, wa ma ashbahu dhalika, da abin da ya kama da wannan. To bayan mun san wannan, to za mu san shin harfan da ke zuwa ko kuma ake buɗa sura da su a harkon sura guda nawa ne. Sai ce wal huruful lati fi awail suwari tasmani, ma'ana harfan da ke zuwa ana buɗa harkon sura da su sun kasu kasu biyu. Qismun yumaddu maddan lazim, akwai kashi wanda ake mai madda ta lazima wanda aka yi maja shidda, wa huwa thamaniyatu ahrufin, shi kuma wannan wanda ka towa a farkon sura wanda aka yi madda lazima suna da harfa guda takwas. Yajma'uha qawluka, wa'anda zancenka ya tattara su ko aka tattara su a cikin zancenka, naqasa naqasa asalukum. Mithlu nun, misali inda nun kamar na wanda muke bayani nan, nun wal qalami, ga yana wuce. Sai misali na biyu qaf, gashi nan. Misali na uku sad, ga yana. Wannan su ne misalan da zan iya kawo, da akwai sauran, kawai kada in ci lokaci da yawa, ban son bidiyon ya tsawo. Wa yumaddu maddun tabi'iyyan, wa qismun yumaddu maddun tabi'iyyan. Bayan mun san waɗanga na farkon, to sai aka ce akwai kismi ko kuma kashi na biyu wanda aka yi ma ja na maddun tabi'iyya, wa huwa khamsatu ahrufin, shi kuma yana da harfa guda biyar wanda su ma ya jama'uha qawluka, waɗanda zancen kai haɗa su hayyun tahura. Idan ka ce hayyun tahura, su ne waɗannan, akwai ha'un, ya'un, ta'un, ha'un, ra'un. Fa mithalul ha, misali hamim, za ka yi mata wannan ha ta farko za a yi mata ni maddu tabi'iyya jabi. Misali ya, sai wurin yasin za ka yi wannan ya'un ja biyu kawai, yasin. Sai misali na gaba na abba'u wal ha'u, misali waha, shi ma ja biyu. Sai misali na gaba mithlur ra, inda a wurin ra'un kamar misali mu karanta alif lam ra, ra ita ra'un ɗin nan za a mata jabi kawai. A taƙaice saƙon da nake so in isar ko abin da nake so a fahimta shine ita maddul lazimul harfiyyu muthaqqal ko maddul lazimul muthaqqal harfi ko kuma al maddul lazimul harfiyyu al mushba', duk ana ce mata haka nan. Ita ce a samu harafi a farkon sura wanda hija'uhu thalasa, harufansa guda uku ne. Awsaquha, na tsakiya, harfin maddi, harafin madda ne. Na uku shi kuma ɗaurarre, kamar nan da nan da nan. Idan an shigar ta zama musaqqala mai nauyi, idan ba a shigar ba kuma ta zama mukhaffafa mai sauƙi ko kuma marar nauyi. Insha Allah ta'ala nan za dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.